I say H hip hop. I say H hip hop.
Gani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G, ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada. H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce. H hip hop kunna mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and a teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi has zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu green, mu arewa za mu dinga ba ku feeling. H hip hop, H hip hop. To a masu kallo, cikin wani sabon shirin namu kenan dai a wannan satin dai na H hip hop. Kusan dama shi shirin H hip hop yakan zagaya ne daga can state ya koma nan state, ya dawo nan, koma can lungun ya dawo. Amma fa wannan satin fa na daban ne, domin an kira shi artist din ne ya zo cikin watan garin Kano, kuma ya zo ainihin watan office din Hausa Hip Hop Ambassador din, inda yau za ku kuma kowane ne a cikin wannan zauren namu kenan dai na H hip hop. Amma fa yau fa akwai abubuwa kuma na san za ku ji daɗi, amma tafiyayye ne tun daga garin Gombe ya taho kan hanya. Kun san ita kanta ma tafiya cikin hanya ma don ma hip hop ce. An hawo mota kai ko ma mashin aka shi ma din da dai cikin hip hop din ne dai, amma dai ya karaso cikin garin Kano, kuma yanzu muna tare da shi a nan dai. To kada ya kumanta dai, suna Aminu Abba Umar aka Nomis G, aka the House Rapper, aka the House Hip Hop Ambassador, aka kai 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 kauce, amma ku zo na gaban talabijin.
Samina, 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 Samina.
Ok, to masu kallo, da inda muke tare da ku cikin wani shirin namu kenan da na H hip hop da na gaya muku muna da bako kuma tun daga garin Gombe ya taho mana nan da tsarabarsa, kuma na san yau za ku ji daɗi. Watan babban artist ɗinmu na wannan rana zan iya cewa shine the Z Square in the house. Na gode. To barkanka da zuwa cikin wannan shirin na H hip hop, tunda dai na san shirin ya je can har Gombe ya ziyarce ku, to amma kuma wannan karan fa shirin ne kuma ya gayyace ka, ya ce ka zo inda yake domin ka nuna mutane abin da ka kunso, kuma na san ka jima kana aiki a kansa, zaka nuna wa duniya shi gaba ki ɗaya. A to a Z Square, to zan so dai ka kalli masu kallo dai tukunna, ka dan musu sallama. Na san mutanen Gombe suna can suna, "Ah, big boy, big boy, yo, yo, you know."
Gaskiya ne.
To shi kenan.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Ni dai sunana Zubairu Badamasi, amma an fi sani na da Z Square, kuma na fito daga garin Gombe. Sannan gani nan yau kuma tare da Nomis G, aka kai ka.
Watan dai su dan tsaya kenan Gaskiya to a Zubairu shine ainihin sunanka ko?
ko? Dan tsaya ne. Eh, shine.
Zubairu Badamasi.
Na'am.
To ani da ina ji ana Z Square saboda ka san garin Gombe akwai yarurruka da dan dama haka da sauransu. Sai na ga maka kallon kamar ba Fulatani ne kai, ko dai kai zan ce saboda akwai yarurruka da dama wanda ni ba zan iya kiransu ba ma.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, to amma kai cikakken Bahaushe ne?
Gaskiya ne, ni cikakken Bahaushe ne, Hausa Fulani.
Ok, Hausa Fulani.
Eh.
So to ya aka haka haɗa sunan kenan ya zama Z Square?
To gaskiya labarin babba ne, to amma dai zan ɗan gutsuro ma kaɗan daga ciki. A dai abin da ya sa na zama Z Square dai, zan iya cewa a taƙaice dai soyayya ne ta sa.
Ok, wato soyayya.
Eh, soyayya ne.
Sarki yaran soyayya. Ka san ka san kowa fa da soyayya yake takama.
Gaskiya Eh, gaskiya ne.
Eh, to.
Gaskiya tun muna makaranta ne Allah ya haɗa ni da wata yarinya mai suna Zainab. Ina matukan son yarinyar nan, ita ma tana soyayya. To lokacin ka san akwai yaranta. Sai kasance ko da aurenta nace a nema mini, za su ce kawai wannan ya zama yaro, eh.
Saboda kai yaro ne. Gaskiya.
To haka dai Allah dai ya sa dai ba dai rabona ba ne. To ita ma har muka bar makarantar Z Square ake kiranta.
Allah.
Allah, ni ma Z Square ake kirana.
So ita Zainab ko?
Ita Zainab.
Kai kuma Zubairu.
Zubairu. Eh.
Sai aka
Shi watan Z Square kenan.
Sai aka tashi Z Square.
Eh, Allah sarki. Kuma yanzu dai na san tana nan dai, ko maybe irin ta aure ko?
Eh, gaskiya ta yi aure.
Eh, sai dai kallon kawai take a TV kawai.
Gaskiya ne.
Dan yanzu ma na san ta dan ankara cewa za ta ga fa tsohon soyayya can ba, ga tsohon zuma can ba.
Eh, gaskiya ne.
Eh, irin first love ɗin nan kenan.
Eh, eh, gaskiya ne.
So to yanzu Z Square, amma yaushe kama fara waƙoƙi kai ne ba, irin me ya ji hankalinka kai har ka fara yin waɗannan waƙoƙin?
Eh. Eh, gaskiya farko na fara yi da waƙoƙin soyayya ne.
Okay.
Sai ya kasance daga nan kuma sai na juya, sai nake ganin duk abun da ake yi a waƙa da ya shafi hip hop.
Eh.
To ina ganin me zai hana ne tunda na ji ana yin Hausa hip hop, ana yin Hausa hip hop.
Eh.
Kawai wani rana kawai sai na ce bari in gwada.
Okay.
Sai na gwada yin wata waƙa. To waƙan da na gwada yi sai na hau ta a ainihin wato lokacin da aka kira mu wani performing na wasan sallah.
Eh, na gani.
To da na hau waƙan sai na ga ana ta ihu, sai na ce a to tunda har na fara yin Hausa hip hop ta ɗan karɓu kan, me zai hana ba zan ci gaba da yi ba?
Eh. Kai ma ya kamata ma ka juya.
Eh, sai daga
Watan da kana irin waƙoƙi ne irin na nanaye kenan.
waƙoƙi na soyayya gaskiya, eh, tare da kuma dai na aure dai hakan nan dai, eh, yauwa, eh, duk na yi su gaskiya.
Okay, eh, haka irin wannan. Eh, na iya da sauransu. Watan da duk ka yi su ma. Eh, sai kuma ka zo kai switching da kaɗan ɗana can, sai ka ga wanda ka ɗana ɗin ya kawo wuta.
Eh, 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 sai na ce to bari in ɗan wannan ɗin ta fi ja, duk da dai ba watsarwa aka yi duka ba.
Eh, kana ganin ya kawo wuta kawai shikenan kawai sai ka ce to bari kawai. Eh, eh, gaskiya. So abin da ya janyo hankalinka kenan ma dai har ka fara.
Eh, gaskiya ne.
To amma ka ɗan kai kamar shekaru nawa yanzu kana yin wannan harkokin?
Eh. Gaskiya zan iya cewa tun 2008 na fara waƙa.
2008?
Eh, zai kasance shekara at least ina ga 8 ko 9 kenan.
Eh.
Eh, tun lokacin na fara yin dai waƙoƙi.
Okay, to da ka fara irin ka fara aiki a wani studio ko wanne ya fara jan ka ka je kai music ɗin, ko a kai ne on your own?
Eh. Eh, akwai lokacin da na fara rubuta kamar yadda na gaya ma akan soyayya.
Eh.
Na fara rubuta waƙa akan soyayya.
Mm.
To sai ya kasance akwai wani abokina sai yake ce mini ai akwai wani studio a cikin GRA.
Mm. Mm.
Studio Real Time.
Mm.
Sai nake cewa to me zai hana mu je mu, amma nawa ne ake yake cewa in mun je duk zan ji dai. To ya ɗan karyar da ni da ke a lokacin babu kuɗi.
Eh, babu labari dai.
Kuma eh ina buƙatar in ga dai na yi abun dai saboda na sa abun a raina.
Eh, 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 gaskiya.
Sai na je ni sai na depositing. To daga baya dai da na je ni ma mai studio sai yake cewa kai anya za ka iya yi kuwa? Sai nake cewa tunda na sa a raina kan zan iya mana.
Gaskiya ne.
Sai ya ciro min wayansa sai ya ce masa recording. Sai na ce ban gane recording ba. Lokacin ban san ma wani abu sunan shi recording ba. Kawai eh, eh, sai na ɗan mai recording hakan ne yake cewa eh ba matsala za ka iya.
Eh, a cikin waya sai ka ɗan yi recording.
Sai yake ce mini in an yi maybe za ka iya hawa key. To lokacin duk ban san wani abu ko key ko wani waye mutu duk ban sani ba.
Mm. Eh, kai baka ma san ma dai me ake.
Ni dai kawai ina je zan yi waƙa.
Mm. Mm.
To a lokacin da na je ni aka buga mun soundtrack sai na ɗora. To da na ɗora a lokacin sai ya kasance dai na fara learn voice komai nawa yana tafiya daidai. To daga nan dai ya kasance na ɗan saba da ɗan irin sauran studios da suke cikin Gombe, su Elkana, su abun nan duk dai ga su nan dai da yawa.
Na gane.
To a lokacin har ya kasance shi Jiwo ya bar cikin Federal Locus ya dawo, ai ya bar cikin GRA ya dawo Federal Locus.
Mm. Gaskiya ne.
To daga nan ni ma dai sai Allah ya taimaka sai na buɗe nawa.
Okay, sai kai ma sai ka zo. Yanzu kai ka buɗe studio ne?
Eh, sai na buɗe nawa. Na buɗe studio.
Ah, watan kuma har komai yayi nisa ma an fara daga aje a testing voice ma a ga za a iya kawai kafin ka ci wani abu ma har ma za a samu studio.
Gaskiya na buɗe studio. Eh, eh, an buɗe studio gaskiya ne.
Wato ma iya a nan waƙa kenan ko ma daga ina take hita ta ko saboda tun inda aka buɗe studio to an samu wajen yin wani abu kenan.
Gaskiya an samu wajen yin abu.
Eh, a nan ma idea duk za a tara ta. So daga wannan lokacin irin zuwa yanzu zan iya cewa kamar waƙoƙinka nawa da ka yi su?
Guarantee. Eh. To gaskiya waƙoƙina suna da yawa. Dan na ce zan ƙirga su zan iya cewa maybe zan iya manta wasu. Amma dai waƙoƙi kan in dai zan yi lissafi ne zan iya cewa gaskiya ina da waƙoƙi sun fi 500.
Eh, za ka eh, wanda ka yi su ka yi, ka yi, ka yi.
Wanda na yi su wannan kawai nawa ne ba ma na mutane ba ne.
Eh, ka yi su, ka yi su.
Nawa ne wanda ni na yi kawai na yi sha'awar in rubuta, in buga kiɗa na, in rera, in fitar da ita in sake ta ta shiga duniya a waƙan zamani ko kuma waƙan da ya shafi nasiha wa duniya ko kuma abun da ya shafi shi kansa Hausa hip hop ɗin ko Naija abun nan hakan nan zan iya yi in sake shi, amma na mutane kan ba zan iya ƙirga shi ba gaskiya.
Mm. Mm. Eh. Eh, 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 gaskiya ne. Mm. Eh. To lokacin da muka je ka san Gombe ina ƙoƙari dama na so mun je wannan Peace concert din, ina ta ƙoƙari in samu in ga irin videos ɗin ku da kuka yi yan garin Gombe da sauransu.
Eh, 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 mm.
To amma na san mutane sun ji daɗin wannan Peace concert ɗin da aka haɗa, kamar rawan da kuka yi akan stage da sauransu, duk sai na dinga lissafi to Z Square yana yin rawan ne, yana komai yake yi ne irin ka gane da sauransu.
Live, live. Mm, mm. Eh,
Eh, amma yanzu videos nawa kai?
eh, gaskiya na yi albums na farko. Albums ɗina na farko kuma da ke kasan yanayin marketers ɗinmu na Gombe.
Gaskiya eh.
To sai ya kasance album ɗin na farko gaskiya bai shiga duniya ba. Sai ya kasance a cikin ƙwaryan Gombe ma akwai da dama wanda har yanzu suna kira na akan yaushe za a sake.
Gaskiya. Mm.
Kuma an sake shi ya fi shekara ɗaya yanzu zan ce da sakewa.
To me janyo wannan abin?
To gaskiya zan iya cewa a cikin Gombe gaskiya bamu da marketers.
Ka san banda maganar marketers, akwai abin da zaka ci awareness ko wani abin na tallansa. Maybe ko ba ku yi musu talla bane yanda ya kamata. Ya kamata a ce radio suna yi, TV ana kallo, sannan kuma da irin su Facebook nan, ka gane, duk wasu abubuwa da ka san a mutane za su iya ganin tallan abin, at least a ce an same shi. To ka san da ka saki abu zaka zo ga mutane sun san da zaman sa da sauransu. Amma yanzu dai bidiyo ɗaya nake so irin kafin mu je ko ina mu je magana cikin bidiyon da kai irin haka ta da sunan wurin, wani bidiyo ne za mu dan fara zuwa mu je mu dan kalli kaɗan?
Gaskiya ina da akwai wata waƙa sunanta Na Gode.
Na Gode?
Na Gode.
Ita Na Goden ko an kasan ina son ne irin waɗan ajafa masu ɗan zafi zafin ne tukuna a ɗan gefe. In ya so sai mu ɗan fara lasa musu tukuna kafin mu tafi can ƙarshe. Amma a fara kallon ita Na Gode.
A fara kallon Na Gode.
Ko? Shi to masu kallo, muna tare da ku cikin wannan shirin namu kenan dai na Hip Hop da kuma Z Square daga garin Gombe. Amma za mu ɗan tafi ɗan hutu ne, kuma fa mun tafi ba za ku je can kuna ta kallon waɗansu 'yan abubuwa na Z Square da wannan bidiyon da yake gaya muku. Amma mun je fa za mu je mu da dan yau akwai abubuwa da dama. Ku so na gaban talabijin, kar dai kuna a kuma ta kuna tare da Nomis G, aka the House Rapper, aka the House Hip Hop Ambassador.
Yeah, BSK. Na gode. Z Square, King of the Jungle.
Da safe na tashi a barci, na shiga ban ɗaki wanka. Bayan na fa gama sai na shirya za na fice can gun harka. Na je na gaishe da Umma da Abba a domin in samu albarka. To daga nan sai na kamo hanya ta zuwa can gun harka. To da zuwa ni fa kafin iso ma sai ga kira nan ba shakka. Ina duba wanne fa sai na ga miss call aina Rihanna, sai na ɗauka. Sai fa ta ce mini, "I wanna see you in your yes, akwai wani big harka." Sai fa na ce mata bani da tama amma zan squeeze in ɗau harka. I see nobody like no clear. In ba ku tuwo in hana ku miya. Ku bani kiɗan in ku ba ku iya. I got my pussy, nobody here. Somebody na call me with this square. Me neman gani na ya zo ya biya. I rapping the singing, ai ba gajiya, ai ba gajiya, ai ba gajiya.
Okay, na gode, na na gode, na gode, na na gode, na gode, na na gode, na gode, na na gode.
Caccaka big wannan aiki na ne, a ƙofa ina haka sun ka gane, da sun fa gano ni suke cewa ne, an doing my only ga wayo bone. Tashi yari, haba sun ci gari, mun ci gari like no sigari. A ko ina mu aka yi nazari, abun haka ne babu alfahari. Sanyi da sanyi da zafi da zafi baya hana mu tashi, we like a bomb. Wannan harka da ƙananan kwari enemies na zama muku one like a bomb. Na ci gari, na ci gari, na ci gari, na ci gari, ga enemies ba su gari, a ko ina na ce ba su gari.
Rakiya, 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 rakiya. Ina sai kuwa ne. Rakiya, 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 rakiya. Ina bana tsoro. Rakiya, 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 rakiya. Ina sai kuwa ne. Rakiya, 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 rakiya.
Haters na ce muku kuwa ne.
Na gode, Na na gode, na gode, na na gode, na gode, na na gode, na gode, na na gode.
Okay, you can catch the big my loader above all the haters boulder. You can catch the one like me. You can add yourself with me. The all eyes are on me. I want test the time, you okay? You never see me but like a market. Na ce wani casu a can India, abokina Arjun ya mai safiya. You know me, I'm just like Nokia. From Arewa nan nake Nigeria. I see anybody, we came to the party, ku gine ku faɗi.
Ku gine ku faɗi.
We came to the party, I see anybody, ku bini ku samu, ku gine ku faɗi.
Na na gode, na gode, na na gode, na gode, na na gode, na gode, na na gode.
Aha, Taka, ah ah, yeah, aha. BSK, Z Square, to. Shut up to my tongue be.
Bayawa, na gode.
Okay, let's do this.
Okay, na gode.
G-Tech, Empire, Angus K, It's City, Americana, Z Square, Gapso.
Na na gode. Na gode. Na na gode. Na gode. Na na gode. Na gode. Sorry, sorry, baby, I will never go let you. Sorry, sorry, baby, I will never go let you.
Ok.
Okay, so barkan mu dan dawo daga dan hutun da rabin lokaci, kuma na san mun je mun kalli bidiyon a Nagode na Z Square daga garin Gombe. Na san kun ji daɗin sa. To a Z Square, shi wannan Nagode din ba, me yasa aka ce nagode? Me yasa ka ce ka gode?
Kawai abin da yasa na ce na gode, kawai fans ne kawai, ko ta ko ina in dai aka ce waƙa ta ta fita, ko a cikin gari ko a wajen gari, kawai zaka ji ana kira na a waya, kawai na ji daɗin waƙan. To na rasa me zan ga fans, kawai na gode kawai.
Gaskiya ne.
In na ce na gode kawai, na ga ya isar da duk wani sako da nake buƙata. Shine kawai.
Kaga ka ce kai ka gode.
Eh.
So a cikin wakan kenan sai ka ce ka gode. Waye directing bidiyon kuma?
Na gode. Eh, directing ni ne directing kayana.
Okay, directing kai da sauransu.
Ni ne directing kayana gaskiya.
So ka ce shi kanshi directing din ma duka na tattabawa ke?
Eh, gaskiya dan abubuwan da nake gaskiya da yawa a harkan production. To amma dai na fi riƙe guda biyu. Ina composing, sannan kuma ina rubuta waƙa, sannan kuma ina koyar da rawa, ina kuma directing na album.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Waɗannan dai duk abubuwan kafin yawa da sauransu.
Su ne na fi riƙe su gaskiya. Eh.
To ka san kowane artist a rayuwar duniya, za ka duk wanda ya taso, za ga akwai waɗansu irin ɗan irin ƙalubale da yake fuskanta kafin ya zama wani. Za ga dole ne fa za ka ga wani shi fa ba a sanya aka yi abun ba, ba a sanya aka yi ya samo yanda ma ya zo ga wannan wurin ba ma da sauransu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da ka fara waɗannan abubuwan, akwai wani wuri da taimako suke zuwa maka?
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba. In dai wai irin taimako na taimako, mutum ya cire wani abu ya baka ya ce ka yi kaza ne, gaskiya babu.
Babu.
To amma irin dai kamar yadda dai mutane hakan nan, wani kasan wani ya zo ya ce maka Allah ya sanya albarka, to shi ma babban taimako ne. To ire-iren wannan abubuwan kan gaskiya muna haɗuwa da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To.
So ya kenan duk kake hustling wajen neman kuɗin da kake waɗannan abubuwan?
Eh, to gaskiya da ke na gaya ma ina da studio. To in aka zo, wani zai zo shi, akwai masu waƙoƙin kasidu, akwai wanda suke waƙoƙin aure, sannan mu ma kanmu ana kawo mana waƙoƙin muna yi. Wani za ga zai kawo waƙa ne ce kawai ka waƙe shi da familinsa kawai. Wasu kuma haka za su iya da ke a Gombe muna wani abu, za ka ga a group ne na matasa haka nan, za su haɗa waƙa sai a zuwa musu, su je su launching ɗinta haka, su ɗan tara manyan mutane da ɗan beaches nasu ana ɗan basarwa haka nan. To shine, to irin wannan aka zo aka biya mu, to a cikinsa ne muke ɗan samun abun da muke haɗa namu, mu kuma sai mu haɗa videos ɗin da wani abubuwan da muke buƙata.
Gaskiya ne. To kamar misali su kuma iyaye fa?
Eh, gaskiya iyayenmu suna ba mu goyon baya 100%, saboda ko yau ko kwanan nan ma da na cire trailer na sabon album ɗina da na yi, sai da na je na buɗe mama na, na buɗe mata ta gani, ta ce Allah ya sa albarka, Allah ya sa a sayar a sa'a, Allah ya sa a samu abin da ake so.
Allah sarki. Gaskiya.
Ko ibin yanzu nan da na zo ni, dan sai da ta kira ni ma a waya take ce mini an isa lafiya, na ce lafiya kalau alhamdulillah. Ta ce to Allah ya ba da abin da ake so. Kaga wannan ai shine babban rabo.
Gaskiya. Gaskiya ko eh, dama shine kuma ko watan dama abin da yasa nake maka wannan tambayar, saboda ka san akwai wanda zaka ga irin waɗansu iyayen su ba sa ba su gudunmuwa irin wannan.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
Kana music zaka ga wani na ce a kaza ba ma so menene, in ma kana za ga wani artist din ma shi watsar da abin yake, saboda me yasa?
Eh. Eh. Eh.
Dama iyayen shi ba ma support yake ba, ma ya gaya musu.
Gaskiya ne.
Amma kaga duk wanda yake samun irin wannan da su ne iyaye suna maka addu'a, za ga ci gaba yana zuwa, za ka dinga samun taimako da sauransu.
Gaskiya ne sosai ma. Gaskiya ne.
To waƙoƙinka su irin su ba, me suka fi taɓa su?
Eh.
Wani irin saƙo suke zuwa da su? Soyayya ce, abin da jama'a za su koya ne da sauransu shine.
Gaskiya waƙoƙina sun fi miƙa bayani akan soyayya.
Okay.
Saboda ni ina ganin ita ne na wahala a kanta a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa ba.
To me yasa?
To shi yasa gaskiya na wahala akan soyayya, abun ba a cewa komai kawai.
Watan labarin da irin labarin nan ne wanda kowa ya ji ya san an ci kwakwa a cikin soyayya.
Eh. Gaskiya dan
Dan dama ai shi dama love din baya zuwa kai tsaye, ka gane irin wannan.
eh,
In dai ka san shi ba a cikin love din ma fa akwai dan koyo.
Akwai.
Eh, wanda lana ake makala musu, ko baka gane ba, eh, in suka fara su a lokacin da yake ba su san dawan garin ba, ba su san ya zafin take ba, su san ya yake ba.
Eh, gaskiya ne. Eh. Gaskiya.
To in fa suka samu problem ba zai zama zai ga ko in bai samu wannan abin ba, shi fa kawai rayuwar shi ma gaba ki ɗaya ta mutu.
Eh. Shi kawai eh, gaskiya ne.
Lana ɗin kenan. Amma wanda ya irin aka dake shi, aka daɗa dukansa, aka daɗa ƙara masa, to aka so irin na biyar ɗin nan, a yana ganin sa kawai zai ce dama mun saba jin jikin wannan soyayya.
Eh. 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 Mun saba, eh.
Eh, to amma kai me ya baka wahala cikin soyayya?
Gaskiya ni abin da ya bani wahala, kamar da na gaya maka, lokacin da na yi zurfi akan soyayyar Zainab na kasance akwai yaranta a kai. Dan yanzu ina ji a cikin shekaru nan aka cire shekara wajen goma sha irin biyar ɗin nan, sauran zai kasance duk yaranta ne.
Gaskiya ne.
To a lokacin na kuma sa ta a raina sosai. Dan ina gaya maka akan soyayyar Zainab har script na rubuta a kanta.
Allah.
Wallahi na rubuta script a kanta, kuma soon insha Allah wannan script ɗin sai mun yi amfani da shi.
Watan dai wannan labarin dai naka ne da ka san ka ji jiki na soyayyan.
Eh, labarin nawa ne da na san duk wani abu ban manta ba sai da aka rubuta shi a ciki.
To amma yanzu baka da wata waƙa?
Irin wanda ta taɓa irin wannan labarin na soyayya?
Gaskiya ina da waƙa, amma Hausa waƙa ne, Hausa music ne.
Okay, eh.
Gaskiya.
Na gane irin waƙoƙin da sauransu.
Ina da waƙa, eh.
So kai waƙoƙinka sun fi taɓa soyayya saboda a nan duka ji jiki kaɗan.
Wannan na ji jiki.
Eh, amma kuma to amma har yanzu kuma duka na irin wannan soyayya?
Ina yi.
Allah. To na ce in ka san da an ɗan ji jiki, an daina jin jiki, maybe gobe kawai in ta zo ɗin na gaya maka. Za a canja, za a dage zuciya.
An riga da an saba da ai.
Saboda ita kuma ka san tsaye soyayya ba a mata la'a.
Ba a mata gaskiya.
Duk rigima ka, duk waye ɗinka, duk jin kanka, duk me ɗin.
Wai Bahaushe yake cewa zuciya ba ta da ƙashi.
Eh, amma in aka zo ɓangaren soyayya, lokacin da zaka faɗa ma baka sani.
Eh. Baka sani ba, gaskiya ne.
Sai dai kawai haka ji ana taɓa ka, me yake goyon wallahi musamman me ya faru ba da sauransu. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, haka ne.
Eh, so wato waƙoƙinka sun fi taɓa maganar a soyayya kenan da sauransu ko?
Gaskiya waƙoƙina sun fi taɓa soyayya. Eh. Don ko irin waƙoƙina na R&B ma in zaka ji su ma zaka gane cewa dukka saƙon kawai soyayya yake isarwa. Kawai.
To amma abin da tambaya ba, kamar irin misalin a waƙoƙinka, daga wani ɓangare kake ɗaukan waƙoƙinka na hip hop, irin salonsu?
Eh. Eh, gaskiya salo na idan an ce rap ne na fi ɗaukan salon Tupac.
Okay.
Idan kuma an ce R&B ne na fi ɗaukan salon abun nan Chris Brown.
Okay.
Yauwa. Sannan idan kuma an tafi irin waƙan Naija hakan nan, shi kuma in an taho na fi ɗaukan irin Selebobo hakan nan. Ka gane?
Okay, irin pattern ɗin wannan kiɗan nashi da sauransu wanda za a yi rawa, za a yi meye da sauransu.
Yauwa, eh. Eh, yauwa. Yauwa. Eh, za a yi rawa. Don ko waƙa na Caskule ma in ka ja za ka gane irin salonsa ne kawai.
Eh, gaskiya to wannan concert ɗin da muka je a Gombe ba?
Eh. Eh.
Ka gane, muka je na Peace concert da kuka haɗa muka je muka ɗauka.
Na'am. Eh.
Me janyo hankalinku da kuka haɗa wannan shi concert ɗin?
Gaskiya abin da ya janyo hankali zan iya cewa mafi akasarinmu zan iya cewa akwai wanda suka iya ɗin sosai. So amma kuma wasu ba a jin su, wasu kuma suna buƙatan su zama wani abu. Sannan kuma in an ce peace concert kan kamar ai ana buƙatan zaman lafiya ne ko? To sannan kuma sai ya kasance mun yi hakan ne saboda mu ƙara ɗaga kanmu da kuma wanda suke gabanmu su tallafa mana mu zama wani abu a nan gaba.
Eh, kuma dama da yake saboda kuna da yarurruka da dama.
Eh, gaskiya akwai yare da dama.
Wanda kuma a da can kuna ɗan samun matsala kaman da sauransu wannan eh, duka kowane yare ya zo wurin, kuma sannan an nuna kaman duk dai one family ake, duk dai ana tare.
Eh, ana samun matsala da su sai ya kasance dan duk sun zo su wajen. Eh, kowane yare ya zo wajen. Ana tare. Yes, yes, yes.
So shine abin da ya sa kenan aka je aka yi wannan concert ɗin.
Eh, aka je aka yi wannan program ɗin ba.
To ni ka san abin da ma ya burge ni saboda irin abin da kuka ɗan yi a wurin da irin waƙar da kuka yi.
Mm. Eh.
Wata waƙa da kai a wurin ko?
Eh.
Ya sunanta ne ma?
Na rawan kenan?
Eh.
Caskule.
Okay, Caskule ba.
Eh.
Me ma'anar Caskule? Dan na san cewa aka ce Caskule kamar an taɓa ka ne za ka mayar. Ko?
Gaskiya ne.
To
Wasu sukan kira na a waya ma su ce min me ma'anan caskule ne kai? To wani kuma in ya tashi ma sai ya ce maka wai caskale. Na ce masa caskale ai shine in an taɓa ka sai ka mayar, ko kuma irin ka shiga abin da bai shafe ka ba, irin ka caskali mutum hakan nan, yauwa.
Eh, okay. Yau abin da dai bai shafe ka, eh, za ka shiga abin da, amma an ka ce Caskule, ka kaman ka je ake cewa kule cas.
To eh. Eh.
Ka gane?
Eh, eh, eh.
To kaga abin da kowa zai faɗa kenan.
To ka san akwai abin da ake cewa wai menene suke faɗa a Hausa, karin magana proverb ko? To shi ne kawai na turo shi ne kawai ya kasance chorus ɗina kuma sai tafi daidai da rawan. To shi ne abin da nake nufi da caskule wannan rawan.
Okay. Ya ma aka ɗan yi chorus ɗin? Ɗan yi min ma yanda chorus ɗin yake so nake ɗan ji ba saboda in tuna. Eh.
Eh, ya ce caskule esekem oye caskule esekem.
A so ni ɗan gata, I'm the king a masarauta, I'm so wallahi na huta, ki so ni kin huta ƴan mata, ke ki gini ki yau hauka, na buga sabuwa ɗan taka, everybody see me I know harka. I'm a just playing it and to the party ku zan riƙe suna na hepa. Oh shit. Aha. Shaki ya mama.
Okay, to dai na gano dai.
Eh, eh.
Eh, na gane. So to amma na san cewa wannan concert ɗin da aka yi shi a Gombe confirm a jama'a sun ji daɗin sa, kuma ni kaina na ga artist sun tattaru daga ko ina.
Eh. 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 Gaskiya ne.
To kana da clique ne kai irin su group haka?
Eh, ina da group. Ina da group wanda muna rawa, muna waƙa, duk wani abu da ka sani muna da shi a group ɗin.
Okay.
Sunan group ɗin BSK.
Okay.
Black Scorpion Killers.
Okay, Black Scorpion Killers.
Killers, eh.
To wannan fa gaskiya kuma manya ne. Saboda Black Scorpion ke ku masu kashe Scorpion ɗin ne ko kuwa za ku kashe? Eh, shine ai abin da nake son sani kenan.
Gaskiya ne.
Eh.
Dan gaskiya group ɗinmu ya girma a garin Gombe. Dan duk wani wanda yake ji idan
To amma gwamnati fa, saboda na ga akwai waɗanda na sani manya wanda suke ba da gudunmawa da sauransu, amma ina ganin kamar ɗaiɗaiku da suke bawa.
mm.
Shi yasa nake tambaya irin kamar gwamnatin a can duk tana ba ku gudunmawa?
Eh, gaskiya gwamnati tana ba mu gudunmawa.
Mm.
Gudunmawar da take ba mu zan iya cewa idan muka buƙaci abu ko da location ne, in muka ce na gwamnati muke buƙata, za ta ba mu shi.
Mm. Mm.
Sannan kuma zai kasance ba sai sun taxing komai a hannunmu ba.
Mm.
Saboda wasu za ka ga in suna buƙatan abu a wajenka, A in kana buƙatan abu a wajen su, za su ce lalle lalle sai ka ba su wani abu wanda dai sun fi ƙarfin shi din. To amma mun muka ce za mu yi abu, sai dai su ce a'a, a kula musu da abu, kar a taba kaza, kar a taba kaza. To ina kamar wannan ma gudunmawa.
So yanzu kuma a nan gaba wani bidiyo ne a cikin waɗannan videos ɗin guda huɗu da nake tunanin cewa dai duk dai jama'a za su ɗan gansu? Then which song ne kuma next? Wata waƙa ce kuma next?
Eh, akwai wata waƙa sunanta Ta Zuge. Ita kuma ta zuge ne.
Eh, ai kaji irin abin da nake so.
Eh, saboda
Watan shi mazagin wando ne.
Eh, mazargin wando shi kansa.
Eh, watan an ja an ɗaure shi.
An ja an ɗaure shi.
Ko kuma me ake nufi?
Aka ce ɗaure ta zuge. Yawwa, ka ɗaure ta zuge kawai.
Akwai wani abu da zai faru kenan.
Eh, akwai.
In ka ji an ce da ke ɗaure kaza.
Eh, ɗaure ta zuge.
Eh, to akwai wani abu da zai faru.
Saboda wakan an yi mata rawa sosai. To kaga in baka ɗaure ta zuge ba, kana cikin rawan wando ya subule, ai an samu matsala ai. Zaka iya ko ka harɗe ko kuma ka tsaya jin kunya, to yare ne. To shi ne aka ce ɗaure ta zuge, malam.
Gaskiya ne. So Yanzu dai mu ma nan za mu ɗaure kenan.
Idan ka ɗaure, eh.
Ni ma dai kafin tafi gidan ɗaure domin mu je mu kalla kenan ko?
Eh, Gaskiya.
To shi kenan, yanzu bari mu ɗaure ɗin. Masu kallo, ku zo na gaban talabijin. Kai, kowa ma fa ya koma gefe ya ɗaure shi ma nasa, inda za mu je, ka gane, mu je mu kalli dan wannan wakan za mu je kuma, sannan sai mu dawo mu zo ko mu tattauna akan abubuwan da kuma yake abin da ya faru ma da cikin bidiyon kenan ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ku zauna fa a gaban talabijin fa, kada ku manta da kuna tare da Nomis G ne da Z Square. Z Square, kace da suka ce
Kar ku kauce, ku zauna a gindin talabijin ɗin.
Sare sare baby, I will never go let you. Wai tashi. Yawa sun sare, ashe suna tsoro, sun gane cewa muna horo. When we come in taro, anytime we walk away tsoro. When we get in taro, everybody tell me about tsoro. Are you ready to be hero? Baby girl, show me your caro. Baby, look, look, I am body for me, say okay. I spend my money now to bana jiran aike. If you want me, just tell me, yo. I go take you now, baby, yo. I really love your style, baby. Show me your love, say you be in a chair. Daure ta zuge, eh, eh. Arewa Hausa na gaishe ku. Daure ta zuge, eh, eh. Daure ta zuge, eh, eh. Daure ta zuge, eh, eh. Arewa, Arewa. Daure ta zuge, eh, eh. Best way, really dan Arewa. I'm the one you know me. I'ma really love you. If you want me to talk, you come to me, my baby. When the DJ play my song, everybody check your sauce. I'm a square in yaron nan wanda baya yin kishi. Sai ku takawa, yan mata kar ku fasawa. Oh, wanda ke ƙaunar ki dangana ce ya dan sewa. Oh, daure ta zuge, yan mata ku daure ta zuge, yan gayo ku daure ta zuge, rawa nake so na ce fa mu dan sewa. Daure ta zuge, eh, eh. Arewa Hausa na gaishe ku. Daure ta zuge, eh, eh. Daure ta zuge, eh, eh. Daure ta zuge, eh, eh. Arewa, Arewa. Daure ta zuge, eh, eh. Best way really dan Arewa.
Beats by BigH.com.
Yawa.
Purchase your tracks today.
Chop, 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 make una chop chop. Sanga sanga, make una sangale. Taka taka, make una alele. Are you ready now to be joining? You want to be joining? Yeah, you want to be joining? Are you ready? You want to be join us? If you want my dance, let's shock. Everybody sangale, sangale. Everybody alele, alele. Everybody sangale, sangale. Everybody alele, alele. Daure ta zuge, eh, eh. Arewa Hausa na gaishe ku. Daure ta zuge, eh, eh. Daure ta zuge, Daure ta zuge, eh, eh.
Number one for African
Arewa, Arewa. Daure ta zuge, eh, eh. Best way really dan Arewa. Dan Arewa, really dan Arewa.
Beats by
Dan Arewa, really dan Arewa. Really dan Arewa. Yeah, really dan Arewa. Yeah, really dan Arewa. Really dan Arewa. Really dan Arewa. Dan Arewa.
Beats by BigH.com. Number one for African beats.
Really dan Arewa. Na gode. Dan Arewa. Shut, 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 shut up to my BS. Na gode.
Beats by BigH.com.
Akapta.
Purchase your tracks today.
To Z Square, tunda yanzu mun je mun kalli me mai sunanta ma ko na Yawwa.
Yeah. Ta zuge. Daure ta zuge.
So yanzu mun je mun kalli ta, ita ma wannan bidiyon shi yana kuka yi shi a ciki?
Eh, gaskiya mun yi wannan bidiyon a wani gida ne na wani mai gidanmu da muka requesting ya ba mu. Sai muka yi ta a cikin farfajiyar gidan nasa.
Nan garin Gombe Eh, nan gudan da shi kuje Dai watan dai suna cikin wannan album ɗin da zaka saka ba?
Eh, a cikin garin Gombe. Eh, a nan muka je muka yi ta. Eh, eh.
To yanzu shi wannan album ɗin naka yaushe ne zai fito? Ba za a jima ba kenan za a samu album?
Gaskiya ba da jimawa ba nake sa rai insha Allah za mu launching din shi a cikin garin Gombe shi ma.
To amma wannan karan fa kun shirya mashi ne inda album ɗin zai zagaye ko ina a duniya a kalla?
To based on marketers din ne, ban san dai wannan karon ya za mu kasance da su ba, amma dai insha Allah muka yi launching ɗinsa, maybe yadda Allah ya tsara dai muna dai sa rai dai kan insha Allah wannan karon zai zaga da yawa.
To me yasa in kai album irin wannan tun daga Kano, ka san cewa Kano kamar wata cibiya ce ta kasuwanci.
Gaskiya ne.
A hashi kan shi ma entertainment din da sauransu, kamar Kano Ƙofar Wambai da sauransu, ba kwa irin zuwa ku je ku ɗan tuntuɓe su ga album ɗinku?
Eh to gaskiya da ke wannan shine term na biyu da na yi. Wancan karon kan gaskiya ban samu ƙwarin gwiwan hakan ba, to amma wannan karon gaskiya na samu ƙwarin gwiwa sosai, ko ta irin wajen kama yadda ma kake ƙara min ƙwarin gwiwan abun. To ka gani duk shawarwari ne, gaskiya ne.
So kaga nan da ni dai zan so a cire tukunna kuɗin je Ƙofar Wambai, ka je da zaka je ka buɗe musu album ɗinka, na tabbatar da akwai marketers a wurin waɗanda za su ido balanta ne yanzu inda hip hop yake ko ina a duniya.
Gaskiya ne.
Yanzu da ka saki abu an fitar da shi aka ce wannan Z Square ne da sauran, za ga ko ina abubuwa tunda ana kallon ku a top 10, ana ganin ku, to za ga abubuwan yana abu na to.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Yana shiga.
Yanzu za mu tafi abin da zan jin tambaye ka shine a waɗansu irin kasan kowane a star da artist ko kuma ko da upcoming artist ne, akwai irin ainihin abin da zan ce irin na ci gaba da mutum ya samu, na achievement.
Na gane.
Watan, kai mai irin naka nake son ɗan ji.
Eh to gaskiya na yi nasarori da dama akan abubuwan da na sa a gaba. Yanzu kaga kamar for example, tun da na buɗe studio ya kasance ina da yara da yawa wanda suke ƙarƙashina suke aiki. Akwai wanda ma yanzu haka sun ƙware, har ma wani yana tsokana yana cewa to fa wannan fa shine a kori Zai Square.
Sun ma fika.
Eh, wai a kori Zai Square.
Kaga Yawwa, shi ma
Kaga wannan babban achievement ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma na samu Na samu awarding a kamfanonuwa kamar guda biyu hakan nan.
Duk nasara ce.
Sannan kuma album ɗina na farko akwai kamfani na da ta awarding ɗina. Sannan kuma show da dama akan gayyatar mu show, muna zuwa muna tara fans.
Duk nasarori ne wannan, Eh, duk wannan ka same su.
Yawa, duk wannan ma nasarori ne. Gaskiya ne.
Amma kuma irin kai irin a rayuwa, ka san kowane artist dama na gaya maka yana da wani abu da yake kallo irin matsayin madubi.
Na'am.
Za a gani kamar role model kenan ko? Wani artist ne irin role model ɗinka wanda kawai shi kake kallo, duk abin da yake kai ma kana ƙoƙari ka kai irin waɗannan abubuwan don ka kai ga wani gaci?
Okay. To gaskiya ni artist ɗin da nake kallo wanda yake burge ni nake gani in yi abu, gaskiya MI ne.
MI.
MI. In dai na kalli MI yanayin abu, to kawai abun yana bani sha'awa. In aka ce ma dan arewa ne wannan, inda ban san shi ba zan iya cewa kai ƙarya ne wallahi.
Gaskiya ne.
Saboda gaskiya MI yana yin abu very qualitative one, shi yasa in yi abu yake burge ni kawai nake ganin ninka kwaikwayon abubuwa irin
So kamar
Say straight, ni ne, I'm back again. Check it. Yawa. Seven. Buga. Tashi gari ya waye. Yeah, a so ni dan gata, I'm the king a masarauta, I'm so su wallahi na huta, ki so ni kin huta yan mata, yeah, ki gini ki yau hauka, na buga sabuwa dan taka, everybody see me I know harka. I'm just going it and to the party kullum riƙe suna na hepa. Oh shit. Shaki ya bamba. Yes, I'm a uh-huh. Oh yaro. Shi ne a can. The king and the building.
Shi ainihin shirin H Hip Hop da Nomis ce ke ba ku dama da sauransu, kowa ya zo tallata hajarsa.
Gaskiya ne.
Da waɗansu ya kuke kallon kuma wannan ku?
Kai, gaskiya shi yayi ba abin da za mu ci ai. In dai aka ce dan ni ko aka ce yau in aka ce ranar H hip hop ne, wallahi ko wuta ka ɗauke sai na yi gudu na je na ɗauko generator a gida, a studio na zo na saka a gida Na kunna a gida Na kalla, hankali na dai kwanta an ga yau da waye ne za a yi wannan al'amari.
Ka kunna. Ka kalla. Kuma sannan kai ma kuma kana koyon waɗansu abubuwa.
A ina koyan abubuwa sosai gaskiya, saboda artist da ake yi da su gaskiya ba ƙananan artist ba ne, saboda suna ba da gudunmawa sosai, musamman ma mu arewa nan wajen, gaskiya suna iya ƙoƙarin su.
To kamar yanzu misali kuma irin a ɓangaren makaranta ba, karatu fa?
Eh, gaskiya na jima da gama secondary school, sannan na abun nan na nemi admission a GSU, Gombe State University namu. Sannan first batch ya fito, ban ga sunana ba, amma dai an ce second batch insha Allahu mu jira.
Eh, za ka samu.
Eh, to shine yanzu muna waiting.
So yanzu kamar yanzu a haka kenan duk da wannan abubuwan da kake yi kuma zaka faɗa makaranta Zaka ci gaba da karatu.
Dole na ne insha Allah.
To kana ganin cewa kuma duk za su haɗu su biyu?
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya zai haɗu, saboda can ɗin ina da wanda suke tallafa min sosai.
Eh, a cikin studio.
Eh, a cikin studio Yawa, saboda yara na da dama, ko yanzu ma da na tashi tahowa sai da muka tsara abubuwa da za su yi da wanda za su zo su yi aiki da yan rap da waye, duk kowanne a cikin su da fannin da ya fi kwarewa.
Ɓangaren studio.
Wannan ya fi kwarewa wajen recording, wannan ya fi kwarewa wajen mixing, wannan ya fi kwarewa wajen entertaining mutane haka nan.
Gaskiya ne.
To dukkan su kowa da na tsara masu da zan yi. To kaga wannan
Ka rarraba shi. So kaga in lokacin makaranta zaka je ka karatunka a makaranta, in ka je in ka gama, sannan kuma sai ka dawo cikin studio.
yawa lokacin makaranta yayi ina tafiya. Guarantee, Sai ka dawo Studio.
Watan kowanne za a bashi lokacin sa.
Kowanne da lokacin sa.
Dama kuma abin da ya kamata kenan, dan waɗansu da dama suna ganin kamar su suka fara music za su iya manta da makaranta, kuma ba sun cafa karatun nan ka san shine na farko.
Gaskiya karatu shine komai.
Dan shi zai taimake ka, zai buɗe maka hanya, zai ganar da kai waɗansu abubuwa da dama.
Life.
Abin da ya sa muke cewa ma zaka je muke cewa samari su je ma makaranta su nemi ilimi, saboda shi wani tsaro ne kake da shi kwakwara a gefe guda, security ne.
Sosai. Sosai sosai.
Eh, ana samun waɗansu abubuwa suna zuwa irin ba a dace ba, sai ka ɗauki wannan ƙwallon sai ka je ka koma kuma sai ka je ka yi aiki.
Kwalin naka ka je hankali a kwance.
Shi yasa muke faɗa ba, masu kallon mu ma fa da yaran da suke kallo da wanda suke son hip hop fa, muna da gaya muku cewa karatu fa shine number one.
Dama kana da shi a ƙasa.
Sai mutum ya je ya yi karatu sannan zai zo ya samu abin da zai dinga taimakawa kansa, saboda shi music kakka tunanin cewa fa wai dan kana cikin sa ne shi irin lalle zaka samu kuɗi.
Gaskiya ne.
Waɗansu su fame suke nema, waɗansu su suna ganin kawai kuɗi ne za su iya zama wani kaza ciki, suna manta da cewa kuma shi fa arziki na Allah ne, ka gane, za ka yi suna, za ka yi, saboda akwai fame kuma akwai kuɗi daban.
Za su zama ba. Gaskiya. Nufi ne na Allah, gaskiya ne. Life.
Wani yana da fame ba shi da kuɗi, wani kuma sannan shi yana da kuɗin amma babu fame ɗin.
Ba shi da kuɗi. Amma ba shi da fame. Gaskiya ne.
To saboda haka amma dai karatu dai shine dai number one.
Shine gaskiya.
So kuma kai yanzu wani shawarwari zaka ba wa ainihin su yaran da in suna son su irin waɗanda suke da ra'ayin zama kamar ka kuma suke son yin wannan harkar fa?
To gaskiya shawarin da zan bayar shine idan dai har mutum ya sa a ransa yana so ya zama wani abu, to ya sa fa a ran nasa fa inda kwana aka ce wai inda rai da lafiya wata rana sai ka kai wannan matsayin.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya kasance kana da ladabi da biyayya, wanda in ka je waje duk wanda aka ce yana gaban ka, to fa dole sai ka bi shi sau da ƙafa.
Sai ka bi shi.
Saboda ba wai daga zuwanka zaka zama ƙwararre ba ne. Dole in ka je ka sai an nuna ma wannan shine kaza, wannan shine kaza. To kaga in mutum bai kasance ya sunkuyar da kansa a ƙasa ba, ba zai taɓa achieving abin da yake so ba.
Gaskiya ne.
To shawarin da zan bayar shine dai kawai in aka kasance dai ana so a koyi abun, to dole sai an bi na gaba.
Gaskiya ne, dole ne sai an bi na gaba.
Yauwa shine. Gaskiya ne.
To kaman kuma misali irin yanzu su waƙoƙin da kai da waɗannan banda wannan waƙa da muka je muka kalla, sannan mai guda biyu da na gode, sai kuma akwai ragowar videos guda biyu da na san duk dai za a kalle su a cikin duk dai wannan shirin. Ko ba ka ba, su kuma ba duk title ɗin su fa?
Eh, akwai wata waƙa da nake cewa Sara Sara Baby.
Ok, Sara Sara.
Eh, to yarinyar ne labarin da waƙan dai kawai na shiga cikin wani ƙauye ne na Fulani hakan nan. Irin hanya haka ya biyo da ni sai na haɗu da ita. To ina haɗuwa da ita, dama na gaya ma ni ɗan soyayya ne. To
Eh, duk inda ta fito za a faɗi.
To da na ganta kawai sai ta ɗauki hankali na. To ta ɗauki hankali na sai nake cewa ah, to wannan yarinyar ka in bi ta mana in ga waye ne ita. Kuma ka san Fulani da kunya. To ta bi ni hakan nan muna ina ɗan bin ta dai haka nan, ta juyo ta gani kawai sai ta ɗan fita a guje. Kawai ni kuma na ɗan zo wucewa hakan nan kawai ya ne ne ya ne ne sai na ganta. To ka san irin wannan abun dole ne akwai abun da zaka ƙara saboda ka entertaining mutane.
Gaskiya ne.
To a lokacin ne nake cewa sara sara kawai. To ka san kawai akwai abun da zai zo maka kawai ka faɗe shi. Nace sara sara gudu haka sai ka ce wani abun nan kamar kin ga wani dodo ko wani abun nan, kawai sai ya kasance title ɗin waƙar Sara Sara Baby.
Ok, a nan sai aka saki wannan duka job ɗin.
Yauwa. Eh, a nan eh.
To kuma na san akwai na zama ita ma waƙan za mu je mu kalle ta.
Eh, gaskiya ne.
Amma kafin dai mu je tukunna mu kalle ta ne nake so shine kamar misalin waɗansu mutane ne ba za ka iya taɓa manta da su ba irin a rayuwa.
Eh, gaskiya.
Wanda kake ganin irin waɗannan mutanen kai ba zan iya taɓa manta da irin saboda irin gudunmuwar da suka baka a duk waɗansu harkokinka.
Gaskiya akwai wani mai gidana wanda ba zan taɓa manta da shi ba, sunan shi Ogajo.
Ogajo Real Time Production ɗinsa, shi ya tallafa mini har ya kasance, saboda mutum ne wanda shi bai damu da wani a wai yau ka samu da yawa kawai kawai, shi dai bukatansa kawai a ɗaga kawai a tafi. Sannan kuma akwai wani cameraman a Gombe, Musa Homi, wanda shi ma gaskiya mai gidanmu ne, ya taimaka min dan first album ɗina ma zan iya cewa komai ya min kawai, ya min shi kyauta ne kawai, ba tare da ya abu ne. Shi dai damuwansa kawai a dai samu a tafin kawai, a ce dai a garinsa akwai wanda dai ya kasance shi ma ana kallonsa a TV. To bukatun su kenan. To wannan biyun gaskiya ba zan manta da su ba, saboda sun bani gudunmawa fiye da yadda kai zan iya cewa kawai su ne ma komai akan dai harkoki na kan inda harkan production.
To me kake sa rai zaka yi a gaba kuma kai? Me kake sa rai zaka yi a gaba?
Eh, gaskiya abin da nake sa rai zan yi a gaba, ka san an ce rai da buri.
Gaskiya ne.
To gaskiya abin da nake so in yi a gaba, ina so in haɗa wani babban production a cikin Gombe. Ya kasance duk wani artist da ake nema da duk wani abu da ake nema in dai a production ne, to akwai shi a wajena. Ina buƙatan wannan, ina da burin wannan abun kuma
So kana da burin wannan abun. Kai ma mutane irin a samu ma'aikata da dama da za su suna aiki tare da
a samu ma'aikata da dama. Gaskiya ina son wannan abu.
Gaskiya ne.
Kamar yadda in na lokacin ban manta ba ko ni hiranka da na gani da Chocolate City. To irin wannan abun yana mugun burge ni. Duk wanda za a yi da shi za a ga studiyon daban.
Gaskiya ne. Eh, za ga wancan abun daban.
A'a, za a ga wani inda aka je aka zauna daban, ka ji abun da wancan yake faɗa daban, ka ga wannan DJ ne, wannan waye, abun ya rikita maka ƙwaƙwalwa.
Da wannan kaza.
To kaga duk inda ka tsaya zaka ce kai ma kana buƙatar dreaming ɗinka ya kasance haka. To shine gaskiya ina buƙatar wannan abu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To shikenan. To masu kallo dai na san dai tunda dai yanzu dai dama shirin ya zo ƙarshe ne dai, ita sara-sara ɗin ne nake so mu je mu ɗan gani, mu ɗan ga labarin da yake cikin sara-sara ɗin.
Eh, waƙan turanci ne sai aka juya ta aka mata concept ɗin Hausa Fulani.
Ok, sai aka matsa ta kenan ko?
Eh, aka juya ta ta dawo Hausa Fulani.
To shi ok, to shikenan, to ku zo na gaban talabijin za mu je mu dawo kuma.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Elele, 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 elele. Elele, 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 elele. Over. Sarewa. Oye sare sare baby, I will never go let you. Oye tashi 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 baby, ki zo ki muje. Oye sare sare baby, I will never ever let you. Oye tashi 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 baby, ki bi ni muje. I go do everything now to you. Baby, olongolo, my own is for you. I go take you my palace now, baby, yo. Anything now you want, I go do, baby, yeah. In my dream, I want you, you now, my baby, yeah. Oh, yes, Sarah, Sarah, you gonna show me, yeah. You are my everything, no, anything. I go do what you want, I go anything, no. Let me dance, over for you. Baby, Sarah, Sarah, now do me favor. Oh, Sare, Sare, baby, I will never go let you. Oh, yeah, tashi, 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 baby, ki zo ki muje. Oh, yeah, Sare, Sare, baby, I will never ever let you. Oh, yeah, tashi, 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 baby, ki bi ni muje. Oh, yeah. Sare, baby, oh. Opa. Say square. Baby, Sarah, Sarah, baby, oh. Oh, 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 oh. Oh, yeah, Sare, Sare, baby, I will never go let you. Oh, yeah, tashi, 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 baby, ki zo ki muje. Oh, yeah, Sare, Sare, baby, I will never ever let you. Oh, yeah, tashi, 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 baby, ki bi ni muje. Ke ce farin cikin cikin zuciyata, Abba baby ki zo, oh, my lover. Ke ce na gano kullum mai sani nishadi. Abba ke ce adina, adare har ma fa da rana. Zan taka rawa don murna har na yi tsalle. Idan kin yarda dangi na siyo miki lale. In na ce zo karki ciye min a'a. I love you, my lover forever. Ki ce mai sa zuciyata ta haske. Forever. Oh, yeah, sare sare baby, I will never go let you. Oh, yeah, tashi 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 baby, ki zo ki muje. Oh, yeah, sare sare baby, I will never ever let you. Oh, yeah, tashi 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 baby, ki bi ni muje. Baby,
Sara sara kenan.
Eh, sara sara kenan.
Eh, dama kuma to amma shi wannan kuma fa ina ka je aka yi wannan shi bidiyon?
Eh, gaskiya cikin wani ƙauye ne muka shiga, a can wajen wani ƙauye ana kiransa Local Gwana a cikin Gombe. To a ciki akwai dan wani waje dai haka da yake da ɗan shanu da kuma dai abun nan dai, sai nake cewa mu je mu yi wannan concept ɗin a wannan waje.
Amma na san 'yan Gombe dai za su dinga jin daɗi fa. Saboda sun ga abubuwan ka duk gaba ki ɗaya cikin garin Gombe.
Gaskiya. Eh, gaskiya.
Kana dai kaga at least sai an san cewa fa a Gomben nan fa akwai artist kuma akwai abin nan ba.
Gaskiya ne.
To me zaka ce wa fans ɗinka kuma da suke kallon ka? Kana da wani albishir da zaka ba su?
To albishir ɗin dai da zan ce wa fans ɗina shine wannan album ɗin, sannan kuma su zauna, insha Allahu kwana-kwanan nan akwai wani labarin mu babba wanda muke shirin za mu rubuta, mun rubuta shi, muke shirin za a ainihin wato za a ɗauke shi za a fim kenan nake nufi. Yauwa, muke da niyan yi. Sannan kuma da godiya maras adadi da irin goyon baya da fans suke ba mu, wanda duk inda suka ga abu namu za su saya ba mana, sannan kuma za su kira mu a waya su ce mana kaza da kaza da kaza, da Allah a daina kaza kaza kaza, sannan a gyara kaza. Wannan abun ma muna jin daɗin sa. To gaskiya ba abin da zan ce sai godiya mara adadi, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya na cewa masu kallo, kun ga dai yanzu inda wani shirin namu kenan dai a ya zo ƙarshe na H Hop tare da Z Square daga garin Gombe, wanda ya ziyarce mu, ya taso tun daga can har ya zo nan, kuma na zo na ci bari in kawo muku shi domin ku ga abubuwa kuma ku gane cewa shi ma fa wani star ne fa daga can ɓangaren Gombe.
Gaskiya ne.
Na san mutanen Gombe suna can suna dama Nomis G, Nomis G, kaza kaza, tun da ya tafi bai sake zuwa. Kun ga ban ma je can din ba fa, amma fa an zo nan din kuma.
Gaskiya ne.
Kuma gashi ana baku daga nan din kuke ganin naku na Gomben duk kuna ganin su. To sai kuma a sati na gaba da za mu sake haɗewa da ku cikin wani sabon shirin namu kenan dai na H Hip Hop. Kada ku manta da suna Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the House of Rapper, aka the House of Hip Hop Ambassador, Artin Fortune Ambassador, aka kai kai.
AKA kai.
To wannan kujerar ma
Kauce ba.
Kauce ba.
Alele, everybody sangale, sangale, everybody alele, alele. Daure ta zuge, eh, eh. Arewa Hausa na gaishe ku. Daure ta zuge,